Salamu alaikum. To mutanen Kuriga, na zo yau ɗin nan a matsayin gwamnan jihar Kaduna. Kuma ina son tabbatar muku cewa in Allah ya yarda, duk yaran da aka ɗauka, insha Allah sai mun dawo su gida da yarda Allah. Tun da wannan ibtila'i ya auku da mu a wannan wuri na Kuriga, na samu wannan labari, ban samu sukuni ba. Kafin ga wannan wuri, na yi magana da mai girma shugaban ƙasa, na kuma yi magana da shugaban tsaro na ƙasa, Malam Nuhu Ribadu. Kuma kamar yadda kuka sani, insha Allahu, in Allah ya yarda, na saka, na ga sarki a sa kwamiti na mutum bakwai a wannan local government ɗin. Za mu yi aiki tare da su, insha Allah za mu da yaran gida. Iyaye mata, iyaye mata, a yi haƙuri. Iyaye mata, a yi haƙuri. Kuma kamar yadda kuka sani, duk yaron da aka ɗauka a Kuriga daidai yake da yaro na da yardan Allah. ‘Ya'yana ne. Ita gwamnati haƙƙinmu ne mu kare dukiyar al'umma da rayukansu. Aikin wannan amana ne aka bamu. Kuma ina tabbatar muku za mu riƙe amana nan da yardan Allah. Za mu riƙe amana nan da yardan Allah. Saboda haka ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba. Na? Kuma kamar da kuka sani, na yi magana da mai girma, shi mai girma sarkin Kuriga, na gaya mishi cewa za mu ƙara sa security a wannan wuri na kun Allah.
Allah sa ka gama lafiya. Allah sa ka gama lafiya.
Za mu zo mu gina muku police station a wurin nan.
Allah sa ka gama lafiya, gwamna.
Za kuma a gina wurin da sojoji za su zauna dindindin Allah ya
Allah.
Allah ya ba mun da su, za mu sa tsaro babba a wannan wuri namu Allah ya. Muna godiya, Allah ya saka muku da alheri.
Amin. Allah saka ma da alheri. Allah saka maka da alheri.
Da kullum ne zan zo tabbatar mana Allah.